Allah daga cikin makaranta na Alƙur'ani cikin sahabbai ne, sannan kuma daga cikin waɗanda suka fi kowa sanin halal da haram a cikin sahabbai, limamin malamai ne. Wannan bawan Allah min ajmalin nas, mutum ne kyakkyawa, kuma kyakkyawan hali da kuma kyakkyawan fuska. Zalika fadlullahi yuti man yasha. Wannan bawan Allah ya shiga musulunci yana shekara 18 wajen ma'aikin alaihi wasallam, ya je yaƙin Badar, ya je dukkanin yaƙe-yaƙe ake wasu a wajen halayya a cikin Larabawa, ga haƙuri, ga kunya, ga kyauta. Ka san yanzu abin da ake so ke. Ga haƙuri, a nushe ka kar ka magana, a cije ka kai shiru, idan an zo ka bayar. To haka ake so. In dai za ka bayar babu matsala, amma in dai ba za ka bayar ba to abu zai daɗi. Wannan bawan Allah ana buga misali wajen saka, wajen bayar. Allah ka ba mu ikon bayar. Sai na Umar ke cewa laula Mu'ad la halaka Umar. Da ba dan Mu'ad ba da sai na Umar ya halaka. Bi ma'ana wata kisa ce wanda ba lokacin faɗin ta ba ne, amma dai ya ba shi shawara akan wannan qadiya, sai na Umar ya gane hakika. Shi kuma ke cewa kala yake cewa idan ahbabta akhan, wato idan ka so wani ɗan uwa musulmi ke, ɗan uwan nan baka san komai mara kyau game da shi ba, tunda ƙa'ida abin da ce dukkan musulmi mutumin kirki, a wata hausar dukkan musulmi mutumin arziki ne, a wata hausar dukkan musulmi wato mutumin Allah ne. Ko a ina ka gan shi, in dai musulmi ne na sallah, ina kamar sallah, ina salatin annabi, yana zikiri da gwargwado, za a kira sallah ko masallaci, wannan mutum arziki. A kul ka faɗi kalma mara daɗi da shi, har sai saɓanin haka ta bayyana. Saɓanin haka aka zo masallaci aka sashi takalmi aka nuna shi sace ko sace wayar wani, sannan aka tabbatar ba zargi ba akwai ta hannunsa. Suka ce wannan bawan Allah, Allah sarki, Allah shi shi, ashe yana ɗan sata, ya sata shi ko ba sata ce, yana ɗan sata. Aka zo ana gidan sharholiya, ana bige-bige, ana wato bajudar shaidan, kiɗe-kiɗe na tashin hankali. Ka zo wuce aka tafi masallaci ko wani abu, sai ka gan shi ya fito daga cikin masu wannan hankali. Irin wannan ka masa kyawun zato, ta ya je da'awa, ya je wa'azi ne, amma sai ga jikinsu ba irin wannan yanayin ba, siffa irin tasu da yanayin irin nasu, ta yamma ya shiga wani yanayi na shafe-shafe wanda billah Allah shi gaba gaba. To irin wannan za ka iya ganin wata siffa ta daban saɓanin yadda ka fahimta. To amma asali idan ka ga dukkan musulmi ɗan uwanka ne, innamal mu'minuna ikhwa, dukkan musulmi ikhwa ne, al-muslim akhul muslim. To idan mutum ya ɗan uwansa musulmi wanda bai ga wani abu saɓanin abin da ya sani game da shi ba, ko na abu mara kyau game da shi, fala yumarihi, to a kulle masa mujadala. Idan an zo an gaisa a majalisi ko a masallaci, kada ka ɗauko wata qadiyya, wani issue mai matsala ka baje abu ya faɗa ka kada ka kawo. To duk abin da za ka faɗa na faɗa yana cire kima da darajar ta a wajenka, kuma zai cire mu daga wajenka. Haka abin yake. Ina ganin kwarjinin fuskarka, to amma duk lokacin da za ka faɗa na faɗa, ai sa'in sa, to sai ka ga wannan darajar ta kau. To kada mumini ya ba da dama a kwata kwata. Wala yusharuhi, kada ya masa bushara, bi ma'ana kada ya kawo ta cuta ko mafsada ko ɓanna wanda idan ka buɗe ta kai shi ma zai rama ita. Duk wata cutar da za ka yi wanda idan an yi ana iya yin ta, to kada ka yi wa ɗan muddin ka so shi. Wala tus'al anhu, kada ka sa a bincika maka game da shi, kai hukunci da zahiri. Wannan sabanin idan kana so ka san darajar mutum ko kuma kana so kai aure, wannan daban. Tabbas idan za a aure a bincike, amma idan ka gan shi a masallaci, ka gan shi wajen sana'arsa, ka gan shi a wajen ɗaukar ilimi, kai masa hukunci na wannan zahiri. Kada ka binciko binciken da zai bankaɗo abin da ba a so. Yace fa asa an tuwafi lahu aduwan, saboda idan kai haka ka sa aka tambaye shi, aka tambaya game da shi, za ka iya samun wani abokin gabansa. Fa yukhbiraka bima laysa fihi, sai ya baka labari game da shi abin nan da ba haka ba. Yanzu ita mai yanzu ga maka ƙarya, ai ma na ai ba abin gaisa ba ne, ai ina ganin ku, ya ce baka san shi ba, baka san mana ba, Ai da ka san shi da ko zama kusa da shi ba ke ba. Duk ya soke maka darajarsa a gaba. Kuma ƙarya yake, saboda abokin gabansa. In ma makwabcinsa, in ma yana yin sadaka baya bashi, in ma kuma kawai ya taɓa masa kuskure ɗaya shi bai san ma ya ba. Ka san mutum za ka yi masa kuskure, ko a cikin sauro za ka yi kuskure. Ka zo cikin gaggawa kana kabbara sai ka taka kafar da sauro. Ana yi, ka taka da taka sai mutum ya gyara. To akwai wani ya ɗora kafarsa akan taka sai ki janyewa. Ne an taɓa yi maka, an sha yin haka. Sai ya ɗora kafar akan tawa. To ya ce baya bambancewa tsakanin siminti da kafa. To ɗan adam sai ka masa uzuri. Shi gaggawa yake, hankali na cikin sallah. Hankali na cikin sallah, ka masa uzuri. To amma duk mutumin da hankali sai dawo, yana kan haka zai dawo zai jinye kafarsa. Wannan kuma iya buɗewa yake. Sai ya buɗe kafarsa, ya ci fili extra. Idan an yi sujuda ma ya buɗe, in an yi zaman tahiya ma ya buɗe. Da ko ya ɗan mammatse ta. Alhaji mai bayani, wala za a dinga biyan haraji idan ana hira. Masallaci hanzu yana karɓar taimako, irin taimako, irin hirar ka, irin taimakon da za ka bayar. Saboda haka, kada ka tambayi halin mutum mara kyau. Kada ka yi binciken sigiri a kan mutum. Har sai Allah ya tona masa asiri. Kuma Allah ya rufa masa asiri. Amma in nan kana bi, suke cewa mutum baya hango laifin sai ya kai ga nasa. To wajen haƙo ramin wani, wajen haye kan tudu don ka hango, sai mutum ya faɗa da rafta inda ba zai fito ba. Allah ya taimaka. Sai ka cewa fa yufarriqa bainaka wa bainahu. Sai wannan abokin gaban da ya raba tsakaninka kai da shi. To irin wannan kada mutum ya faɗa cikin irin wannan al'amari, idan ya faɗa ciki ya yi hasara. Wannan hadisi ya nuna mana yadda za ka yi ta'amuli da ɗan uwan musulmi, ka yi amfani da shi a bisa zahirinsa. Baɗini Allah ne kaɗai sani. Kada ce, a zuciyarsa ba ta da kyau, ka shiga zuciya ka gani? Ni ban shiga ba. Ai, bakin hali gare shi, ko da ya maka bakin hali, ni bai yi ba. To kada ka yi amfani da nasihar wani akan wani har sai kai yayi maka. Ko ya maka buɗe wasu ƙofofin zato na alkhairi kala kala. Kamar da ba da misali, mutumin da ya zo sallar ne ta haka. Hankalinsa ba cikin sallah. Ko na cikin sallar gaggawa ke samu sahu, ya samu farko, ya samu falalarsa. Ko ma a hammaru uwar gida ta koro shi, ko abincin da ya samu da wahala. Rikicin rayuwa ya sa ma ya shiga sallar bai san ya shiga. Da a ce muna buɗe ƙofofi na alkhairi na zato kyakkyawa, da wallahi an zauna lafiya, da mutum ya shiga aljanna ba shi da, ba hisabi ba hukuma. A wannan zamani kuma ba mai hankali ba, an na ga wani hisabi kenan, sai a shekara miliyan ana hisabi akan wani ba gama. To da nauyin da ya ɗauka na haƙƙin jama'a kana. Yasa mutum ya hankali wajen ɗaukar haƙƙin jama'a. Wallahi idan ka ɗauki haƙƙin jama'a, haƙƙin Allah daban. Amma haƙƙin jama'a in dai ba su yafe maka ba, haka mutum zai fita da haƙƙin. Allah ka mana afuwa. Hadisi na gaba, hadisi na 546. قال حدثنا المقري. Wannan al-Muqri, Hafiz bin Hajar ya samu kamar saɓani wajen bayanin sa a cikin Taqrib, sai kawo ga mutane uku. Yace Imam Muhammad bin Ibrahim al-Bazzaz, Sheikh Abi Dawud, thiqa ne, darajajje, ko kuma shine Abu Umayya al-Mutaqaddim, shi ma thiqa ne, al-Anmati, ko kuma wanne wanda ake ganin sa ya shiga wannan layi, wanda ma da yake cewa shi ma thiqa ne, ba shi da matsala. To kowane ne a cikin su dai ba shi da matsala bi idnillah, shine al-Muqri Muhammad ibn Ibrahim al-Bazzaz. قال حدثنا عبد الرحمن شين ابن زياد ابن أنعم الأفريقي قاضيها، sunansa qadi Afriqiya, wato alƙali ne na Afriqiya, da'ifi, malamai da dama sun ta'a shi wajen haddasa. Kuma abin da ke aukuwa, ba kowane shahararren alƙali ba ne yake tsallake rauni a ilimin hadisi. Sai ka tada mutum Allah ya ba shi ilimin hadisi, yana ba da hadisi, yana ba da hadisi, sai gwamnati ta gan shi, sai ta ba shi alƙalanci. To idan aka ba shi alƙalanci, yana tsoro kada ya ci haƙƙin jama'a. Wani kes ɗin sai ka kwana a kansa, sai ka kiyamu laili a kansa. Ta yaya za ka fitar da haƙƙin? Mai tsoron Allah kenan. Wanda ba tsoron Allah ya dinga shakan bakin su kenan, yana numfashi da talotalo da kwan kaji da zabi da manyan shaddoji da ɗinke-ɗinke, yana abin da ya ga dama. Mai Allah shi da saboda haka mai tsoron Allah sai ga ya kasa bacci. Lokacin ma tilawa din babu sosai, lokacin muraja'a hadisin babu. Wannan bawan Allah sai ce da'ifi ne fi hifzihi.
Allah masa afuwa ya masa rahama gaba ɗaya. Amma suka ce wa kana rajulun salih, mutum ne salihin mutum, mai addini, mai ibada, Allah ya samu da cikin wannan bayani. Wannan bawan Allah shine illa wannan hadisi, hadisin da ga shi da ifi ne a nan yadda malam ya ambata, kuma Imam Albani ya ba shi a cikin adab ko da'if al-adab al-mufrad. Shi ko daga Abdullahi bin Yazid, mutumin Madina, saduq ne, shine Abdullahi bin Yazid al-Madani saduq. An Abdullahi bin Amr bin al-As sama sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam qala shi man ahabba akhan lillah. Wannan hadisin da mun fassara ya ga hadisi wanda ya zo, duk mutumin da ya zo wani ɗan uwa na Allah, musulmi ke, musulmi ɗan uwa ne na Allah, kuma fillahi dan Allah, ba dan wasan neman duniya ba dan wani abin duniya, kawai fillahi dan Allah. Ka san akwai mutumin da in ka kalle shi sai ranka ya ɓaci, wallahi ba ka ji labarin kuma da shi haka Allah ya yi, ba ka san ganin fuskarsa haka. Wani kawai shigar ka bata yi masa. Na taɓa zuwa Kaduna, wani yana cewa yake wani labari ga malamin su, ga malamin su, ga malamin su. Ɗayan da ya zo ana masa na malami na malami, yana nuna masa ga malamin, sai kawai ya kawai kallon sa dai bai masa. To mutum sai ya ƙoƙarin ya cire wannan abin da saboda shaiɗan ne. Mutum ka so shi a yayin da Allah masa. Mutum ne mai kafa ɗaya, mai hannu biyu ko mai hannu ɗaya, ido ɗaya gare shi, makaho ne, mai kuɗi, mara kuɗi, talaka, mai ilimi, masaraki, wanda ba shi da kuɗi, ka so shi saboda musulmi ne, kuma ka so shi dan Allah. Idan mutum ya so dan uwansa dan Allah, kala sai ce inni uhibbuka, inni uhibbuka lillah, ina son ka dan Allah. Sai ce fa dakhala jami'an janna. Idan ya ga dan uwansa wannan magana, ina son ka dan Allah, kuma suka shiga aljanna tare, kana alladhi ahabba billahi arfa'u darajatan li hubbihi ala alladhi ahabba Allah. Mutumin da ya nuna soyayya tun farko ya fi samun daraja a aljanna, saboda shi ya nuna wannan soyayya dan Allah akan ɗan uwansa da ake shi. To wannan hadisi da ce ya inganta da ba shi da matsala, amma bai inganta ba, amma ma'anarsa ta inganta, saboda suna ta duk mutumin da ya so ɗan uwansa ya faɗa masa. Idan ya faɗa masa, wannan zai ƙara dangantaka tsakaninsu da fahimtar juna tsakaninsu, kuma zai magance shi ɗan fitina da mummunan fahimta a riƙe shi. Wannan shi ne ƙarshen wannan babi da Abdullah ya gaya masa hadisai masu falala kamar da wannan bayani wanda Imam Bukhari ya rawaito a cikin Al-Mufrad. Sai babi na gaba, babi da yake magana akan al-aqlu fil qalb, shine babi na 250, al-aqlu fil qalb, wato hankali a zuciya. Menene hankali? Malaman lugha sai magana akan hankali, haka malaman ilmun nafs psychology sai magana akan me ake nufi da hankali. Kowa ya san hankali, to amma yana buƙatar a faɗi ɗan bayani kaɗan game da shi, kuma yadda mutane suke so su ji bayani. Shin hankali a yanki, hankali a duk duniya yake, ko a gwiwa, ko a hannu, ko a zuciya, ko a ido, ko a ƙwaƙwalwa? To amma mana ya ce al-aqlu fil qalb, wato hankali a cikin zuciya. Me ake nufi da hankali? Wasu malamai suka ce al-aqlu wato wata gariza ce, wata baiwa ce da Allah yake dasa wa bawa a jikinsa, wanda wannan hankalin ba shi da zafi. Allah nake saka kowa hankali kuma cire wanda ya dama. Wasu suka ce al'aqlu shine abin da kake tunani da shi, duk abin da za ka yi tunani da shi, ka hago kaza, ka yi tunani akan kaza, to hankali. Ko ta kafa hujja, wani me yasa ba ka yi kaza, tunani ka gano kaza, hankali. Al-ikhtiyar, zabi, choice, hankali. Akwai mutumin in ka bashi abu ba zai yi. To mutum ya gane abu mai kyau ya zaɓe shi, hankali. Wani suka ce tarkibu tasawurat, hotanta abubuwa a cikin zuciya, ka gano kaza, ka sawara shi, ka kawo shi a zuciyarka, shi ma hankali ne. Sannan gaskata abubuwa hankali ne. Akwai mutumin da in ka gan shi duk abin da ya ji sai ya gaskata, wani kuma baya gaskatawa sai ya bincike a kansa. Wasu malamai suka ce al'aqlu ma yatamayyazu bihi al-hasan min al-qabih, shine abin da zaka yi amfani da shi wajen bambance abu mai kyau da mara kyau. Idan ka aiki mutum Je kasuwa ya so maka yadi ko atamfa ko wani abu. Idan bai amfani da hankalinsa ba, sai so maka jabu. Yadda mutane suka hulɗa canji, sai a bashi naira jabu. Lokacin da aka fara canjin kuɗin nan, mun ji labarai kala kala ne. Sai a samu tsohuwar a zuwa mata bula, sai a miƙa maka. Kaga mutum ya amfani da hankali ba, ya je karɓo maka, sai ka ce kai na hankalin ka yake har a baka jabu mai bula ka karɓo ta. Sannan abin da ake bambance alkhairi daga sharri shi ma hankali. Duk abin da ke sharri ko alkhairi, to ka amfani shi wajen bambancewa, to wannan hankali ne. Sannan abin da zai bambance gaskiya da ɓata shi ma hankali. Wasu suka ce hankali shine abin da ake fahimta abubuwa na daga bambance-bambance da kuma tunani kala-kala. A wasu malamai suka ce hankali gida biyu. Akwai hankalin da yake hankali mai hankali, wato mai zaman lafiya, tsaftatacce, baya da gwiba, baya da cakuɗaɗɗeniyar abubuwa. Akwai hankali wanda yake mara lafiya, ya da matsala. To irin wannan bai kamata mutum ya amfani da shi ba a wanda suke da alaƙa da hankali. Saboda haka idan muka duba a hankali, za mu ga a shari'a tsarin musulunci ko da a Qur'ani, za mu ga Allah yana mukhatabar mu'minin: afala ta'qilun? Shin ba za ku hankalta ba? Shin ba za ku amfani da hankalin ku ba wajen gane abubuwa? Za ku yana bayani akan wasu wurare, zai ce bi qaumi ya'qiluna. Ba mu da gane wannan sirrin sai ga mutane masu amfani da hankulansu. Za ka iya cewa la'allakum ta'qilun, ku yi kaza ta yi ku samu hankali. Bi ma'ana hankali shine wato madubin tafiya, shi ita ce hanya, shine mai nuni zuwa ga hanyar da za ta. To wannan hadisi za mu ɗauka hadisi lamba 547, yana magana akan a ina hankali yake, wanda idan mun zo na hankali ta yi mai bayani fiye da haka. Malam ya ce, qala haddathana Sa'id ibn Abi Maryam. Sa'id ibn Abi Maryam, Sa'id ne dan baban Maryam. Babansa shine baban Maryam. Shine Sa'id ibn Hakam ibn Muhammad ibn Salim ibn Abi Maryam al-Jumahi bil wala. Wato an jingina shi da kabilar Jumah ta hanyar wala. Wala kuma yi bayani, wala shine asali idan wata kabila ta wata kabila ƙarfi, to kabila mara ƙarfi sai ta nemi assistance, ta nemi ta yi alayin ɗin kanta, shine alayen su, wato mataimaka za ta taimake su wajen tattalin arziki, wajen yaƙi, wajen abubuwa, komai da komai. To mu ba mu da ƙarfi, sai mu jingina kabila da ƙarfi. To nasaban ma sai mu jingina zuwa gaba. To sannan kuma akwai wanda ake amfani bil wala idan mutum ya musulunta. Mutum ne ba balarabe ba ya musulunta, sai ya mai da kabilarsa zuwa wajen kabilar wanda ya ba shi kalmar shahada. Idan balarabe ne, sai amfani da kabilarsa, kamar da wannan amfani da shi ce Jumahi. Saboda ba amfani ka amfani da sassalar su ba musulmi ba, kakanka ba musulmi, kakansa ba musulmi ba, baban kakansa arne, baban kakansa ɗan arniya, ka ba amfani. To sai ka mai da kabila ka saba ta musulunci. A ga wannan kishin addini. Shi da Abu Muhammad mutumin Misra, thiqa ne, thiqatun thabtun ne, faqihi mai ilimin fiqh. Shine Sa'id bin Abi Maryam. قال أخبرنا محمد بن مسلم، shine الطائفي، صدوق يخطئ. To wannan shi ma ya sanya hadisin ya samu ɗan matsala kaɗan, saduqun yukhti. Za a ga yadda malam ce a nan, ya ce hadisun hasan, hadisun hasan. To wannan ba shi ne kadai ma matsalar hadisin ba. Daga ciki har ila yau idan muka duba kawai malam ke faɗa, qala akhbarani Amr bin Dinar. Akwai Amr bin Dinar, shine al-Makki Abu Muhammad al-Athram al-Jumahi. Mun samu ɗan kabilar Jumah guda biyu, shi ma maulahu thiqatun thabt. Sannan akwai Ibn Shihab az-Zuhri, shine Abubakar Muhammad ibn Muslim, babban malami, shahararren malami, imam hujja, malamin malamai. Al'umma ta haɗa akan jalalati, wato ittafaqat al-ummatu ala jalalati. Al'umma ta musulmi ta haɗa akan jalala da daraja na Ibn Shihab az-Zuhri Muhammad ibn Muslim. Shi kuma daga Iyad ibn Khalifa. Iyad ibn Khalifa shi ma mai matsala ne. Za ga Ibn Hibban ya sanya shi cikin thiqat, amma Hafiz ce maqbul. Wato maqbul ne lokacin da yake yin ta ba. Idan aka masa, aka ya zo ka kawo hadisi, sai wani kawo hadisi irinsa, to sai a ce maqbul za a karɓa. Amma inda shi kaɗai kawo hadisin, ba za a kai hadisin da fihi lin, hadisin very soft, ba da ƙarfi, ba za a karɓe shi. Wannan bawan Allah shi ne illa wannan hadisi. Yadda malam ya ce, wato Imam Bayhaqi ya rawaito hadisi a cikin Shu'abul Iman, Sannan ya zo a kan waya ta daban, to duk dai hadisin dai hasan kuma zai zama da'ifi. Shi kuma daga Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, Allah karanta a gare shi, annahu sami'ahu bi Siffin. Ali Sayyidina Ali yana wannan batu da zai faɗa mana yanzu a lokacin Siffin. Yakin Siffin an yi shi a shekara ta 37 bayan girman Islam daga Makka zuwa Madina. Yaki ne da aka yi tsakanin sahabban Manzon sallam, mutabi'a sun shigo ciki. Yaki ne da aka yi shi tsakanin Sayyidina Ali da Muawiya, wanda an halakar da jama'u da dama, wanda ake cewa sahabbai da dama waɗanda suke a Madina wajen 20,000 da kaza, Allah ya kira su. Wannan musiba ce babba, yaƙi tsakanin musulmi da musulmi, ba musiba da ta shi. Kada Allah ya karɓi mu. Bisa kullum abin da za mu yi addu'a malamanmu, Allah ya riƙe bakin malamanmu su dinga faɗan alkhairi. Da abu kunya ne kaga malamai musulmi suna faɗa da junansu a haɗa kotu. Me ya zafi? Wanda Allah ya ɗauki ransa ya tafi, ya masa fatan alkhairi. Wanda yake da rai ya masa fatan Allah sa ya gama da duniya lafiya. Shikenan. Saboda in ka hau kan wani da bugu da zagi da cin mutunci, kuma wani zai hau kanka da bugu da zagi da cin mutunci, haka ne. In wani bai maka ba, kai ma wani baka masa ba. Haka rayuwa take. Ba mutumin da yake da to bai kamata ba a ce malamanmu suna irin wannan, a taɓa ka a kai kotu, shi ma a taɓa shi a kai kotu, asali ma kada ka taɓa kowa. A yayi wa juna, duk shari'a da za a yi baka yadda baka bari a je lahira. Nan ne ka ce, tunda duk wanda ya maka alƙali ma an yi maka hukunci, ta yi ba ka gamsu ba. To ka bari kawai Allah goyi mai maka hukunci shi. In ko ka yabe shi, to amma musiba ce a samu musulmi da musulmi suna faɗa. Abin ya hayyaka da zubar da jini, Allah ya maka da wannan musiba. Sannan muke jin labari, sojoji da DSS sun daƙile in Boko Haram ɗin Gezawa. Na ce subhanallah, kusa da gurin Gezawa, an kama su da makamai har da gobe. Na ce to Allah ya shi mutane, ko Allah kake bai musu. Muna murna gari yayi daɗi, ana sallar juma'a lafiya kalau, kana shiga kasuwa sai ka ga jaka an ajiye, da da ne wannan jakar sai dai mu fita a waje. Allah kiyaye. To za a dawo mana da wannan shari'a mu fita. Su masu yin abin nan, amma Allah shi da su, kuma Allah ya halaka. Sannan fulaninmu da suke kidnapping, su ma Allah shi da su. Amma yan kidnappers sun yi ɓarna, sun yi zalunci, sun ɗauki haƙƙin jama'a. Wani labarin in ka ji ka dinga zubar da hawaye, wallahi wani labarin da ba ka ci. Kuma su waye? Musulmi ne, musulmi ne, kuma suke yi akan musulmi, akan arna ma babu kyau, balantana akan musulmi mai sallah. Fatan da za a yi masu irin wani kidnapping da cin haƙƙin mutane da kashe jama'a, mutum ya shiga aljanna kai tsaye, ba zai yi. To da haƙƙin jama'a. To Allah shi dai su in cutar sallah alkhairi babu Allah ya ma ba. Sai da Ali yana faɗin wannan batutuwa a zamanin da aka yi yaƙin Siffin, ya kuma ke cewa innal aqla fil qalb, wato hankali a zuciya yake. Hankali a zuciya yake. Bi ma'ana zuciyar nan annafs ita ce take gyara abubuwa, take gane me daidai me ba daidai ba. Zai cewa shari'a ta aibanta ta, inna nafsa la'ammaratu bisu, tana yawan umarni ga abu mara kyau. To amma hankalin yana nan zai gane me gaskiya. Bisa Allah ya ba mu dama, man sha'a falyu'min, man sha'a falyakfur. Allah ya ba mu ikhtiyari, choice, Allah ya ba mu shi. Kamar yadda mutum na da jari, ka da iko ka je ka samu gona ko ka sayi gona ka yi noma, ka da iko ka je kasuwa ka buɗe rumfarka ka zuba kaya, ka da choice. Ka da iko ka bar duk wannan ka ci kai karatu za ka yi, ka da choice. Ka da iko ka auri mata huɗu ko ka auri mace ɗaya ko ma ka fasa auren gaba ki ɗaya, in za ka zama ɗan ƙaramin wali ba ka yi aure ba haka mutu, ka da choice. Kuma Allah bai maka dole sai ka shiga aljanna ba, bai maka dole sai ka shiga musulunci ba. In ka ce arnanci za ka yi, ka je ka yi kai da Ubangiji. In ka shiga musulunci, ahlan wa sahlan, sannu da zuwa, shiga cikin musulunci. Ake ban labari a wata unguwa a can, wani yaro ne ya shiga musulunci, kuma ce marhaban da lale, sannan ka da zuwa. Ina iyayensa? Iyayensa sun gudu sun bashi. Na ce, iyayen sun gudu sun bar ɗansu kuma ƙabilu. Na ce wannan abin a bincika ne. Da wuya ka ga iyaye sun gudu sun bar ɗansu ƙabilu, sai dai ɗan ya gudu ya mutu. Imma masifar aiki ko masifar duka. Amma su su gudu su bashi, a bincika ya aka yi su bashi. Wanda mun ji labarin wani bawan Allah Ɗan Kano, wani mutumin nan zamanin Sarki Sunusi, wanda ya je gudu, wata mata ta biyo shi da musuluntar da ita, ‘yan uwan suka biyo suka ce ai shi ne ya sato ta, ko ya sa ta zo ta shiga addinin musulunci, ba ta ƙarya. Ita biyo shi tana son sa. To amma da yake ɗan uwanta sun fi ƙarfi, ta yadda da magana, sai suka masa sharri, aka zo sarki, sarki ce a ba shi. Aka ɗauke shi aka yi can garin, sai da ya shekara wajen nawa, can daga baya masu kishin haƙƙin ɗan adam da musulmi da addu'a, aka je aka kwanto shi, aka karɓo shi, aka dare shi. Daga baya kuma alƙali ya fitar da shi. Wani zalunta sa. Wato shi abin da nake so ce, shi an ne ba zai bar ɗansa ba haka. To mai hankali da sisa, kamar da aka kama aka sassace mana ƴaƴan musulmai wanda Boko Haram ya tarwatsa su a garin Mubi, a garin Borno. Aka dinga sace su, aka dinga kai su wani gari a cikin kudu. Sun kai wajen 5,000 ake ba. Kuma har yanzu ba mu ji labarin da ake da su ba. Shugaban coci ne ke kula da su. Kuma turawa su suke ba su, suke fanda abin, suke ba su kuɗi, yake ci da su abinci. Kuma za a raye su su zama mai ba musulmi ba, kuma asalin su musulmi. To irin wannan sa su yaƙe mu, kuma za a na ni da ido na ga mutum ba kula da ni sosai, har da rawa alƙur'ani yake, amma Kirista ya Kirista ya je Misira ya karanta Larabci, ya karanta Bible da Larabci, da zo Najeriya karatu don ya kawo ya ribato mana Fulani ya ci gaba. Kuma ya yi. To irin wannan abu a samu ku yaro a cikin garin, sannan ya zo ya zama mai tatsi ne, haɗari. Kamar da suke ba labarin mai tatsi ne, shi ma irin wannan abu. Muhammad Yusuf suke ce cewa babansa ba musulmi ba, suke ba labarin. To lallai musulmi sai haka. A sha da wani so faɗa, mu namu musulmin suna zuwa suna masha, so muke su shiga. To ka ga ko ka ce ka musulunta, amma kana so ka haɗa mana da sisa a cikin musulmi. To lallai musulmi su buɗe ido kar su ba da dama idan muka dawo kan magana, innal aqla fil qalb, lallai hankali yana cikin zuciya. Saboda zuciya ita ce kamar nucleus, ita ce kamar direban tafiya. Za ka duk abin da taɓa zuciya, abu ya lalace. In dai zuciyar mutum ta fara tabuwa, to wannan ajalinsa ya kusa. Ba a taɓa ma zuciyar ba mutum ya kusa tafiya, lahira ba nan an taɓa ta. To Allah ya gyara zuciya. Ya ce wa rahmatu fil kabid, rahma ko tana cikin hanta. Hanta dai da aka sani, akwai hanta a ciki, ko da cikin hanta ka samu, za ka ga akwai nutsuwa a ciki. To bi ma'ana abin da ake nufi hanta, a mace za ka ga cewa ɗana hanta ta ce, larabci ne fito na abu. Hada min kabidi, min kabidi dami, ko min kabidi jismi, wannan daga hantar jiki na wato ɗanka ko kana son sa. Kuma duk rahama ba ta wuce ta iyaye a kai ina so ka rahama ka kalli iyaye ka daga nan a ƙarshe. Uba ya ɗauki ɗansa, ya saba shi a kafaɗa, ya sa shi a wuya, ya goya shi, ya so masa kaza, ya ba shi dariya. Mahaifiya ko ta masa ɗaya haka. Ya ce wa rafatu fi ittihad. Arrafa ita kuma matsananciyar rahama ce. Da nuna kulawa, da nuna tausayi, ita ce arrafa. Ita kuma fi ittihad. Ittihad ita ce saifa. Saifa wani abu ne shi mai kama da hanta ba hanta, wanda za a shiga ciki ya zama. To na kuma akwai arrafa. Ya ce wa nafasu fi ri'a. Annafas shine wajen numfashi, ana samun sa fi ri'a shine a wajen huhu. Za ka ga wani ba irin numfashin irin yadda huhu. Mutum da ke shan taba ko ke shan goro za ka ga huhunsa bayan lafiya, ba su bayan. Mutum da ke da huhu lafiya kalau za ka ga ya samu nafas lafiya. To a shayi ko da wannan babi da makaranta, babin da ke magana akan al'aql fil qalbi shine faɗin sa innal aqla fil qalbi. Lalle hankali yana cikin zuciya. Wannan shine batu daga cikin magana ta Sayyidina Ali radiyallahu anhu. Babi na gaba, babi na 251, babu kibir. Al-kibr shine girman kai. Malamai suka ce izdira'ul ghayr, wulaƙanta wani, raina wani, wai da ƙaro kuma da shi ba shi daraja, mun ma ba shi. Wasu malamai suka ce ana samun irin wannan ne, ana samun girman kai idan Allah ya ba mutum sharafi a cikin nasabarsa. Ai ƴan wani dangin su an san su. Kamar muna da su a garin nan, akwai wani family a garin nan, za a san family. Imma arziki, imma sarauta, Amma shuhura ko kuma babansa nake da falala, babansa Allah ya bashi daraja, amma muƙami a unguwa ko aljihunsa ko ƙwaƙwalwarsa ko bakinsa ko kuma ɓangaren mahaifiyarsa. To mutum sai ga ai ya bambanta da wani, sai ce ai shi ba irin sauran jama'a ba ne, Allah ya fifita shi. Yadda za ka ga ana samun irin wannan tsakanin malamai, wani malamin sai ka shi ba dokta ne ba, shi assistant professor ne ba, sai ka ce shi ya fi wannan malamin da bayan, sai ji girman kai, sai ce shi kai karatu ma larabcin ma ba ka iya ba, ko turancin ma ba ka iya ba. Allah sarki wani NCE gare shi, Allah sarki wani digiri ɗaya gare shi, wannan ba shi da komai ma. Sai kuma ka je ka yi digirgir ka je ƙarshe. To irin wannan ya sa mutum mai izzatun nafs, jiji da kai, isa shi girman kai. Sannan da dukiya alwafira, dukiya mai yawa. Duk aka samu mutum mai dukiya da yawa baya ganin ya kosu da wuya sai ka ɗan. Ko mutum da sallah ya ɗinki sabo, takalmi sabo, hula sabuwa da ɗan abubuwansa, sai ka canza tafiya, ka canza murya. Ikon Allah, ba tun ce ba ka kai ba. Sai ka yi shi wallahi cikin abokansa, in shi ya fi dressing da kyau ran sallah, sai ka ya fi ɗan nuna wani abu a cikin abokansa. Wannan duk yana da wannan. Sannan kyan jiki, wani fari ne, abokansa baƙaƙe, sai ka shi ya fito daban, su baƙaƙe ne wani su kuma na ji wani malami na Zariya yake magana akan irin matan da suke shafe-shafe. Ce ita baƙaƙen baban ta baƙi wuri, ba ta baƙa wuri, duk dangin ta baƙaƙe ne. Ya ce amma ta yi ta shafa wani abu kamar ta shafa wuta. To da an ce ba a son baƙaƙe sai farare. To irin wannan kamar 'yan Senegal ne, in kana ganin 'yan Senegal da 'yan Ghana da duk matan su farare, haka Allah ya ce su a baƙaƙe Allah ya ce su da dama, amma shafe-shafe suke. Akwai lokacin da na san ana ɗiban wanda ake gyara fata ake kai Saudiya, to da faru lokacin babu mai gyara fata a Saudiya, sai an shafa hankali ko dan ma ake ganin su. Shi wani wajen ma bai san ana yi ko ka sani ko sani ba. Wani baya da kuɗin katifa, baya da kuɗin rusho, ya ce da haka kayan laifi ba da kuɗin rusho, in katifa sa gare shi ba matashi, miskini kabirin kuma a taɓa kowa a kansa sai an shafa masa abubuwan da ke shi. Wani kuma daga abin da ke kawo irin wannan, za ka ga irin iliminsa ko bakinsa Allah ya bashi baki, in yi magana sai an kasa kunne, in yi magana sai ya birki. Wannan ya sa girman kai. Ko kuma wajen karatunsa sai an cika masallaci ya tumbatsa har waje, sai ɗaya ce masa ka wannan duk suka dawo ka akwai bayani, akwai ilimi. Ko da wuya ga malamin da kaɗan ne ba mu shiga zuciyarsa ba, muna fatan Allah cire musu girman kai. Amma da yawa mutum ya ga wani mutane sun cika masallaci har waje, kullum ya koma gida shi ake bugowa, shi ake tambaya mana fatawa, tambaya mana fatawa. Sai ji fa wanda garin ba mai bayyana addini ba sai ne. Kaga wannan girman kai ne wanda ya sa mutum ya faɗa inda ba a so Allah ke shi. Ko kabila su, kabila a ce Kano kuma duka Hausawa ne, su ne first high class kabila, tribe. Kabila ta biyu wanda ko ba Hausawa, in ka zo ɗaukar ka aiki sai ka je kabila ka Bahaushe ɗan Kano ne za a ɗauke ka. In dai ba Bahaushe ba ka samu aiki. To sai mutum ya gaji da kai, kabila su ta ce kaza ta ce kaza. Yawan ibada. Ai mu duk mutum da Alhamis muna azumi. Ai duk ayyamu bil sha mu hawo sai mun azumi. Ranar Arfa muna azumi. Sai ce ka ku ba mutanen Ubangiji ne. Allah na san. Sai ga fara nuna bambanci, yana ce kamar ya fi sauran jama'a. Shine kadai yake ibada. Kiyamul layl. Alkhairi ne mutum yana sallah kiyamul layl. Amma yadda mutum yana yi sai shi ne yake masa. Duk mutanen da bacci sai kai ne kadai ka tashi kake sallah. Gari na wayewa, ko mutum zai tafi masallaci sai ya gurin ba da ƙarfi ka dan a ji labari ya fito sallah asuba, ko mai gidan ya tashi da bacci. To wannan ya sa girman kai, mutum ya manta da cewa Allah ne ba shi kuma bai ba shi. To lalle girman kai abu ne mara kyau, kada mutum ya fada ciki. Za mu shiga cikin hadisin, shi ne hadisi mai lamba 548. Hadisi ne mai tsawo, ina jin shi kaɗai za mu karanta lokaci. Imam Bukhari yake cewa qala haddathana Sulaiman bin Harb.
Shine al-Azdi al-Washihi, mutum Basra, qadi Makka, alƙali a garin Makka, thiqa ne, Imam Hafiz. Imam Muslim ya dinga rawaito hadisai daga gare shi, duk da cewa ashabu sunan sita sun rawaito daga gare shi. Sulaiman thiqa ne, Hafiz. قال حدثنا حماد بن زيد بن درهم الأزدي، متى من قبيلة أزد guda biyu. الجهضمي أبو إسماعيل mutum Basra, mutum Basra guda biyu, thiqa ne, thabt faqihi, mai ilmin fiqh. Hammad bin Zaid, wasu malamai suke cewa ya kasance makaho, wato baya ganin zamir. To amma ana ganin kamar makantar zuwa masa ta rashin lafiya ya Allah ya idanunsa, Allah ne ya hukunta abin da ya. Amma asali ya kasance a littafi, yana karanta littafi na rubuta. Shi kuma daga Saqab ala wazn Ja'far, Saqab Ja'far haka sosai, shi ne Saqab ibn Zuhair ibn Abdullah ibn Zuhair al-Azdi, mutanen kabilar Azdi da uku, mutumin Kufa, thiqa ne tabbatacce. An Zaid ibn Aslam, daga Zaid ibn Aslam al-Adawi, bawa ne ga Sayyidina Umar, Abu Abdullahi kuma Abu Usama, mutumin Madina, thiqa ne, malami da kula da addini, amma kasance na yin ihsani. Kala ya ce la a'lamu illa an Ata. Yake cewa wannan hadisin ban san shi sai daga wajen Imam Ata, wato Ata ne ba su wannan hadisi, Ata ibn Yasar al-Hilali, Abu Muhammad al-Madini, mutum Madina, Maula Maimuna, bawa ne ga Maimuna, thiqa ne mai falala, ya kasance mutum mai yawan wa'azi a masallaci, a wajen jama'a, mai yawan ibada. An Abdullah bin Amr, daga Abdullah bin Amr bin As, Allah ya kare ta gare shi, kana shi kunna julusan, wata rana na zaune inda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fa ja'a rajulun, sai mutum ya zo min ahli badiya, daga cikin mutanen ƙauye, alaihi tuffatun sijan, tare shi akwai jubba ko alkyabba. Jubba ko alkyabba ita ce rigar da ake sanya ta bacin kasa dogon riga, sai ka sa riga ka kifa ta a kan ɗaya wanda tsakiyar ta abu da take, ita ce kuma alkyabba. To wannan rigar asijan mafi yawa koriya ce, kamar mayafi ne ake sanya shi a bisa shakalin riga, sannan wanda ake masa aiki a gabansa, imma a sanya masa maɓalli maɓalli da kayan ado mai kyau, ko a masa ɗinki irin ɗinkin na wato daki da ake yi, ko irin ɗinkin Morocco, sai ga ta kamar alkyabba ta fito da waje, wato kaya ne ba mai sawa, amma manyan manyan malamai ko manyan manyan gari su suke sawa. To wannan babu Allah mutum kawai ya sanya ta, ya zo hatta kama ala rasul, ya zo sai da sai hakkan annabinsa. Haka wannan rashin ladabi. Annabi sallam babban annabi, annabi ƙarshen zamani, shine president na duniya a lokacin. To amma da yake dan ƙauye akwai wannan rashin fahimta abubuwa, al'araba shi da kufrar manfa'a, abin da ake so na kuni ya gane su sai an musu goma su gane. Allah shi da su da shi da mu. Sai zo sai hakan annabi sallam fa qala, sai ce wannan mutum, inna sahibakum qad wada'a kull faris, wato so ke wato annabi ke yaba, wato inna sahibakum, wannan mutumin naku, annabin naku, wada'a kull faris, duk wani faris baya faris shine mayaki mahayi, shine knight wanda zai hau doki ya riƙe takobi. Saboda a da lokacin da ake yaki, idan ka samu mutane 10 yan kafa, ka samu mai doki ɗaya da takobi, sai ya tarwata su. To ba zai sa doki ta kashi wanda ya sa. To an fi amfani da mahayi, a samu mahayi guda 10 sai su baza mutane wajen 100. To haka ake yi. Yace to wannan mutumin naku wato ya wulaƙanta duk wani mahayi ko duk wani mai ƙarfi. Aw qala yuridu an yada'a kull faris, ko so ke duk wani mahayi mai ƙarfi jarumi asalin mai gama shi. Wa yarfa kull rai, sannan ko duk wani makiyayi ko mai kiwo mara ƙarfi kenan wanda ba a san shi ba, an sanar da ɗaukaka shi. Haka mai yabo ne ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa aka Nabi sallallahu alaihi wasallam bi majami jubbati. Sallam bai ji daɗin wannan yabo ba. Yabo ne ba iya yabo ba, iya tsarin yabo. Sallam sai tashi ya riƙe mahaɗar rigar da ake ba sannan da nan dan biyu ya cicciko shi. Fa kala sai shi a wata ba sallam da ya cicciko shi sai ya hanke ɗin sannan ya zauna. Ya ce ala arab alaika libasu man la yaqi. Ya ce kamar na kallo ka sanya tufafin wanda ba su da hankali. Kan mutum ne akwai shugaban mu a nan ne da ka shigo masallaci mai kuka zama cikin jama'a suka je Daidai kansa sai kaza. Kaga tabbas hankali ko ba. Ya sanar ce ina gani kamar ka sa tufafin wanda ba su da hankali. Kuma qala sai ce inna nabiyallahi Nuhan sallallahu alaihi wasallam, hakika annabi Allah, annabi Nuhu alaihi salam, lamma adraka wafa, lokacin da mutuwa ta zo masa, qala libnihi, sai ce daga yayansa ko ɗansa, inni qasu alayka wasiya, hakika zan baka wata wasiya, amuruka bi ithnatayn, ina umarta da abubuwa guda biyu, wa anhaka an ithnatain, ina hana ka ga yin abubuwa guda biyu, amuruka bi la ilaha illallah, wannan shi ke babban wasiya, ina umarta ka riƙe la ilaha illallah. Kamar da suka ce la ilaha illallah, ko da kana jin yunwa ka dinga faɗin la ilaha illallah, za ka ji ka koshi. In baka da kuɗi ka dinga faɗin la ilaha illallah, Allah zai ba ku. Ranka ya ɓaci ka dinga faɗin la ilaha illallah. Baka da lafiya ka dinga faɗin la ilaha illallah. Ka riƙe wannan sirrin. Kana ji baka lafiya ka dinga faɗin la ilaha illallah. In ka wuce ma ka wuce, ka shiga da alwala. Akwai kai da mutuwa ta zo maka ka mutu la ilaha illallah. Laifin ka ne ba ruwan Allah. Allah ce wala tamutunna illa wa antum muslimun. Allah ya faɗa. To da ka ji mutuwa muka mai ita wasiya, in ka zo duba ma da lafiya ka tuno mu. Har ka zo wajena ba da lafiya ka duba ni ka fita gaban haka. Ce ka tuna da la ilaha illallah. Shine babban wasiya. Wanda ba mu da amfani in babu la ilaha illallah. Ba amfani rayuwa in babu la ilaha illallah. Kace fa inna samawati sab'a, kaga sammai bakwai, wal aradina sab'a, da ƙasai bakwai, law wudi'na fi kifatin, da a sanya su a cikin kwansa ɗaya na sikeli, wa wudi'at la ilaha illa fi kifa, sannan a sanya la ilaha kwansa ɗaya na sikeli, rajahat bihinna, da la ilaha illa ta danne sammai bakwai da ƙasai bakwai, saboda la ilaha illa. Walau anna samawati sab'a, da ce sammai bakwai, wal aradina sab'a, da ƙasai bakwai, kuna halaqatan mubhama, za su kasance kamar halaka, kamar abu ne kamar zobe wanda ba a san su ba, ko mubhama a kulle a guri ɗaya. La qasamat hunna la ilaha illallah, wato da la ilaha ta fasa su ta kare ta, da an zama halka zobe mai ƙarfi, to aka la ilaha illa ta Allah su ta riƙe. Wa subhanallahi bihamdi, kaga faɗin subhanallahi bihamdi, subhanallah, sarki ya tabbata ga Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Allah ya tsarkaka ga abubuwa marasa kyau, ya tsarkaka duk wani abin ki shine tanazzaha. Wa bihamdi, dukkan guda ta tabbata ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Yace haka sunan fa innaha salatu kulli shay. Wannan su ne tsira da aminci ga duk wata halitta. Kana zaune da faɗin subhanallah, subhanallah. Ka fito daga gida, subhanallah. Za ka wa abu hawa, subhanallah. An gama abin da ake, subhanallah. Ka ka shi gida, subhanallah. Hakika kamar da wannan subhanallah bihamdi ita ce abin tattaunawa a bakin ka duk lokacin da cin gaba ko kana shan rake, yanzu lokacin shan rake ya zo, to lallai za ka samu daraja. Allah ya ba. Wa biha yurzaqu kullu shay. Da wannan addu'a subhanallahi bihamdi Allah yake azurta duk wata halitta. Muddin kana buƙata, Allah zai azurta ka zuwa ga Allah ya azurta. Yace wa an haka min shirk, ina hannunka game da shirka, kaucewa shirka. Kada kai tarayya da Ubangiji wajen bauta. Kada wani abu na Ubangiji ka ɗauka ka ba wani. Kada ka haɗa wani mahaluki da Ubangiji. Duk abin da ɗan adam ba zai iya ba, kada ka roƙi ɗan adam, ka roƙi Allah. Shi ne mai abu. In za ka yi rantsuwa, ka rantse da Allah. In za ka yi addu'a, ka roƙi Allah. In za ka nemi taimako, taimakon da ba a gaggawa wanda ke da haula wala quwwata illa billah, to ka roƙi Allah. Sannan ina hannunka wal kibr, girman kai. Fa qultu, sai muka ce, aw qila, aka ce, ya rasulullah, ya ma'aikin Allah, hada shirk, ya ce wannan shirka ce. Kad arafnahu, mun san me ake nufi da shirka. Yace fa mal kibr, to me girman? Yace huwa an yakuna li ahadina hullatun yalbasuha. Suka ce ya rasulullah, shin girman kai shine mutum ya samu hulla, wata babbar riga ta ci aiki, irin shaddar nan wacce ba ta karewa, da yan ciki da aikin da ka san akwai wani aiki da ake gaba aiki bayan aiki, mita guda mita guda, rigar ma ɗaukar ta wahala ce. Yi sa ba wanda ke sa da sai mai kiba shi dai mun kyamar kyamar sai sa sai zai faɗi.
Saboda nauyin ta. Sai a daɗe ana aiki akan ta, ana sa irin wannan riguna. To shi mutum ya sa wannan girman kai ne, kaga an yi magani, an yi magani na, an yi magani da ya kuma dinga mutum hukunci da irin kayansa. Wannan ai kayan girman kai ne, wannan girman kai gare shi ya sa kayan ba shi ba haka ba. Masu da ce la, ba haka ba. Wato ba za ka mutum hukunci da girman kai wani ya sa ta yana ake samun girman kai? Da zuciya. Zuciya ce za ta ɗauki girman kai sai ta sanya gabbai su nuna su bayyana. Amma muddin zuciya ba wa Allah ba girman kai, duk abin da ka sa insha Allah ba girman kai ce. Qala suka ce fa huwa an yakuna li ahadina na'lan hasanatan, kace shine mutum ya samu takalma masu kyau, lahu ma shirakani hasnani, suna da abin taku mai kyau. Wannan shine girman kai? Qala la, ya ce a. Qala fa huwa an yakuna li ahadina dabbatun yarkabuha. Girman kai shine mutum ya samu dabba yana hawa, ko mutum ya sayar dan scooter sa, dan lifan nan fes ko babur da ake ji da shi da boxer mai karar nan, ko mutum ya sayar mota. Shi wannan girman kai? Qala la, ya ce a. Qala fa huwa an yakuna li ahadina ashabu yajlisuna ilayhi. Kai shi girman kai shine mutum ya kasance shine shugaba, kullum ya fito akwai abokansa suna kewaye shi, duk inda zai suna masa, in an zauna shine mai gida, shi ake wa gida. Shi wani girman kai ne? Qala la, ya ce a. Qala ya ce ya Rasulullah, ya manzon Allah, fa mal kibr, to mai girman kai? Ya karanta duk wannan ba za mu gane girman kai ba. Yace al-kibru, girman kai, sai ce saful haq. Saful haq shine wulaƙanta gaskiya, kin karɓar gaskiya, ganin ta bata da daraja, ko kuma mutum ya jahilce ta, ya fahimci gaskiya a baibai, shine safa. Ko gamsun nas, gamsun nas ko gamsun nas, da ta ko da sa, duk abu ne. Shine mutum ya wulaƙanta jama'a, al-istihqaqi ne ko istihqaqi, wulaƙanta jama'a kamar da mutum ba shi daraja, ba shi da kima, ba wani ba ne. Wannan shine. Amma muddin za ka sanya kaya, za ka hau abin hawa, za ka ci abinci mai daɗi, za ka sa takalma, za ka zuba turare, za ka sa kayan da babu irinsa a garin nan, baka wulaƙanta kowa ba. Idan an baka gaskiya kana karɓa, baka juya gaskiya ka kai ta bai bai, baka rena kowa, baka cin zarafin kowa, insha Allah kai ba. Saboda girman kan ba kawai mai shine yake ba. Akwai mutum da jahili ne mutum talaka ne tur har ƙarshe, amma kuma girman kai gare shi. Sannan kuma mafi sharri shine jahilin murakkab, shine jahili wanda yake hawa kan ɗaya, shi bai sani bai sani bai sani. To shine mutumin da yake girman kai bai san yana girman kai. Wannan ma nan da za a yi ka bashi aya da hadisi da Allah ya yi da girman kai da tsoron Allah, wani sai ba. To irin wannan kaga bayani ne babba wanda ya mana bayani akan mutum kada ya fada cikin irin wannan aiki mara kyau, musamman girman kai. Idan mutum ya fada cikin girman kai, hakika ya yi hasara. Kuma za mu zo mu ji da sun muke cewa wannan ridai na ne, wato bayan Ubangiji duk wanda ya ɗauki rigar girman kai ya ɗora kansa, to kai ka ce ya fito na fito da shi. To duk abin da Allah ya ba mutum, mutane ba daidai suke ba. Tabbas wani ya fi wani ƙarfi, wani ya fi wani fasaha, wani ya fi wani ilimi, wani ya fi wani kuɗi, wani hannunsa ɗin nan biyar ɗin da kagarta arziki ce. Duk inda ya sa sai albarka, masha Allah. Wani kuka ce biyar ɗin ne ba alheri. Duk jarin da ya ɗauka shi ne ya yi gonar kifi babu riba, gonar kaji babu riba, gonar dankali babu riba, gonar shinkafa babu riba. Kuma ya zo na masu gona mai ta zubi. Amma jaraba ce Allah ya masa. To kada mutum ya amfani da irin wannan abin da Allah ya bashi ya wulaƙanta jama'a ya rena su. Hakika ya ga mutum ya wannan, to ya faɗa cikin abin da ba a so, ya faɗa cikin girman kai. Za mu tsaya insha Allah sati da zuwa za mu ɗora